بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yawa masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata da muke gaito muku manya-manyan malamai da mahukunta da attajirai domin tattauna akan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin mu koyi da su, mu gudu tare mu ainihin tsira tare. A yau a cikin wannan shirin muna tare da wani babban bako, Allah ya sami wani babban kamun, wato Malam Ibrahim Adam, wanda aka sani da Kasuwan Bacci daga tarayyar Najeriya. Malam, na yi maka maraba a cikin shirin Rayuwata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, wannan tattaunawa mana mu za ta fara ne daga 1967 daga wani gari da ake ce mishi Sukuntuni a jihar Katsina, tarayyar Najeriya. Malam, idan aka faɗi wannan lokaci ko kuma wannan kwanan wata, me kake tunawa?
To, ranar da aka haife ni ne.
Na'am, kinan baka tuna komai.
Eh, to, me zan iya tunawa? Ranar da aka haife ni kawai, ba abin da zan iya tunawa in ba wannan in ba ranar da aka haife ni.
Na'am, masha Allah, masha Allah. So malam, an haife ka a wannan gari na Sukuntuni.
Ƙwarai da gaske.
Malam, me ya tarihin wannan gari a taƙaice, kuma me kake tunawa a wannan lokaci?
To, tarihin garinmu Sukuntuni, abin da zan iya faɗa abu biyu ne.
Na'am.
Na farko, watan shi dama garin yana kusan a fadama ne.
Na'am.
Akwai gulbin Karaduwa da ake cewa, wanda yake kamar kudancin garin.
Na'am.
Akwai kuma wani gulbin da yake yammacin shi da ake ce da shi kogin Kwanta.
Na'am.
Sannan kuma daga arewacin shi akwai wani kogi da ake ce ma kogin Matsafa.
Na'am.
Domin a wanda duk ya san ƙasar Katsina, dama kusan za ka iya cewa ƙabilu biyu ne suke zaune a yankin Katsina State.
Na'am. Na'am.
Fulani ne da Hausawa. Hausawan nan asali wanda ake ce Maguzawa.
Na'am.
To wannan kogin da ake ce ma kogin Matsafa ɗin, akwai gidajen Maguzawa a wajejen. To a tsakanin wa'annan koguna guda biyu aka yi wannan garin da ake ce ma Sukuntuni.
Na'am. Na'am.
To shi Sukuntuni ɗin, wanda ya samu wani labari na meye dalilin da ya sa aka sa mai Sukuntuni ba.
Na'am.
Amma ana ma garin wani kirari.
Na'am.
Ana cewa Sukuntuni garin da zakara ya kafe.
To.
Saboda ruwa, kamar yadda na faɗi maka.
Na'am.
Garin da zakara ya kafe. Kaga ko zakara ai bai da nauyi.
Gaskiya ne.
Amma saboda yanayin yadda wurin yake, kamar yadda nake gaya maka.
Na'am.
Watan idan kaka ta yi, musamman akan abin da ya shafi noman rake da ake yi. Duk wanda ya ce maka ga irin adadin motocin da suke fitowa su zo kasuwanni mafi kusa, bayan ita kasuwar Sukuntuni ɗin, akwai kasuwar Rimayen Katsina, akwai kasuwar Jikamshi, akwai kasuwar Caranci, akwai ita ma Kankiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
In ka daga yake kuma bamu da nisa da iyaka da Kano State.
Na'am.
Domin daga Sukuntuni ɗin, daga Rimaye, tsakanin Rimaye da wani gari da yake cikin ƙaramar hukumar Tsanyawa, kilomita 5 ne.
Na'am.
Ka gane? Saboda haka bamu da nisa a nan haka.
Na'am, na'am.
Kuma garin yana da ɗan wani abin nan, domin akwai wani mawaƙi da ya taɓa yin waƙa, ya mutu, wanda ake cewa Dr. Mamman Shata.
Na'am.
Akwai wani mutum a garin da ya rayu, ɗan kasuwa, Alhaji Abu Sukuntuni.
Na'am.
Har ma duk wanda yake sauraron bakan damiyar Mamman Shata ya san da bakan damiyar Mamman Shata ɗin wadda yake yi na Abu Sukuntuni ya dawo bakin hanya, saboda da aka yi kwalta sai aka yi kwalta akan hanyar Rimaye.
Na'am. Na'am.
Don haka nan da ya baro Sukuntuni ya koma Rimaye, to shine shi Shata ke cewa Abu na Rimaye, na huta da shiga daji, sai dai in karɓa in wuce.
Na'am. Haji, masha Allah.
To wannan shine tarihin garin da ya taƙaice wanda na sani. Kuma gari ne, kamar yadda na gaya maka, na manoma da 'yan kasuwa da kuma malaman addini.
Na'am. Da kyau.
Saboda a ƙasar a wannan lokaci, gaskiyar magana, tarihin yana da yawa. Kaga kamar yanzu misali, akwai wani shahararren mai kuɗi a Kano da ake cewa Alhaji Garba Bichi.
Na'am.
To mahaifinsa yana da gida a garin.
Da kyau.
In suka je kamar awon auduga, cinikin auduga kenan, ko na fatu, saboda ana kawo fatu da kiraga kan yadda abubuwa ɗin, to sun yi gidaje. Akwai mutane da yawa waɗanda sun shigo yanzu sun zama manyan mutane, sun zama manyan 'yan kasuwa, wasu ma sun rasu sai 'ya'yansu da sauransu.
Masha Allah.
Ni kuma kamar yadda na faɗi maka.
An haife ni ranar Laraba ne,
Na'am.
wanda ya daidai da 27 ga watan biyu na shekara 1067.
Na'am, masha Allah.
Mahaifiyata ta gaya min cewa ta haife ni ne a cikin watan Almuharram.
Masha Allah, masha Allah.
Amma dai bata gaya min ko nawa ga watan ba.
Ke rana, Eh, na'am, na'am, masha Allah.
Yawwa. Yawwa, yanzu shekara 53 kenan.
Masha Allah. Allah ƙara ma rayuwa albarka malam.
Eh, amin, amin, amin.
Malam, me kake tunawa a irin karatuka da kuka yi? Mun saba a ƙasan Hausa misali, akwai karatuka da ake fara yi na alu'an baki da sauransu, daga nan ake farawa.
Gaskiya ne.
So daga nan wani lokaci mutum yakan yi tasirantu da malaman shi na allo da kuma abokanan shi na wannan lokacin. Malam, shin kai ma ka wuce ka bi irin waɗannan matakan?
Eh, na ɗan bi.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba.
Eh.
Kuma dalilin bi na shine mahaifiyata ita mutum ne Rimin Gado ce, wani ƙauyen Rimin Gadon da ake ce ma ainihin Ɗinyan Sada a cikin jihar Kano.
Na'am. Eh.
Yanzu Ɗinyan Sada ɗin tana cikin ƙaramar hukumar Rimin Gado.
Na'am.
To ma'aifinta shine limamin karkara kuma yana da almajirai.
Na'am.
Ma'aifina abin mamaki shi basarake ne, sannan kuma malamin addini gwargwado, alhamdulillah.
Na'am. Masha Allah. Na'am.
Asalin mu mutanen wani gari da ake ce ma Boko, da yake ainihin yanzu yana ƙasar Kafarda a ƙaramar hukumar Kusada a cikin jihar Katsina.
Na'am. Na'am.
Ma'aifina Malam Adamu, duk da sunan shi na baya guda biyu ne, saboda a lokacin a garinmu shine galadiman garinmu ɗin.
Na'am. Eh.
Sannan kuma akwai harkar kasuwanci ya kai shi wani wuri a cikin jihar Zamfara da ake ce ma Keta.
Na'am.
Saboda haka ne har ma ake ce da shi Malam Adamu ɗan Keta, saboda zaman da ya yi a can ɗin da sauransu.
Na'am. Na'am.
Amma kafin nan shi Allah ya kaddara mai ya yawo gaskiya.
Na'am.
Saboda lokacin da Turawa suka zo suka ci ƙasar Sokoto 1902, to duk tarihi ya san cewa ba a yaƙi da Katsina State ba, ma'ana Katsina.
Na'am. Na'am.
Sarkin Katsina na wannan lokaci Muhammadu, shi kamar ya karɓi Turawa ne.
Eh. Na'am.
Ba a yi faɗa a Katsina irin wanda aka yi a Sokoto ko Kano ko Zaria ba.
Na'am.
To kakana wanda sunansa Ibrahim, sunansa na ci a lokacin shine dagacin shi wannan gari nake baka labari, ko mai unguwa na Boko da nake maka magana a ƙasar Kafarda.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
To tura mulkin mallaka sai suka sa a zo musu da mutane waɗanda suke matasa majiya ƙarfi domin wasu mu'amaloli haka daga ciki.
Eh.
To ka san yadda ake sarautu da, da aka tashi sai aka kama 'ya'yan talakawa aka kai.
Eh. Subhanallah. Gaskiya ne.
Ko da aka kai shi Bature sai ce a'a, shi yana so ne a kawo mai 'ya'yan waɗanda suke kamar dagatai da masu unguwanni da sauransu, 'ya'yansu yake so a kai.
To. Eh.
Shi ne sai cikin waɗanda za a kai akwai mahaifina,
To.
a kai su Katsina.
Eh.
Ƙila kana jin wani labari mai kama da labarin ƙanzon kurege. To yau za ka san ba ƙanzon kurege ba ne na batun maganan da ake na tarihin da ake na batun maganan ƙunar baƙin wake wanda Hausawa ma suka samu asali.
Na'am. Mm. Eh.
To mahaifinmu yana gaya mana dalilin samun asalin abin nan da sauransu.
Na'am.
Da aka kai su, su suna jin su ma suna da sarauta ko 'ya'yan sarakuna ne.
Ƙwarai da gaske. Eh.
Shi Bature a daidai wannan lokaci in za a je wani wuri da shi sai yakan sa a ɗauke shi a
Haka ka faɗa haka a wani.
kan kafaɗa.
Eh, na'am.
Domin su sarakuna manya irin Sarkin Katsina da sauransu ba zai iya ba da 'ya'yan shi ba, ko hakimai da sauransu.
Gaskiya.
Amma su wancan tunda sarakunan ƙauye ne, ka gane, da suka turo 'ya'yan suka ce wannan ai 'ya'yansu ne.
Eh.
To inda za su je Bature yakan koya musu rubutu, yakan koya musu abubuwa da sauransu.
Ke.
To sai aka samu wani Bature a cikinsu wanda yake shi mai mugunta ne.
Eh. Na'am.
Za a hau dawakai ne in za a je abubuwan da za a yi ɗin da sauransu.
Eh. Na'am.
Akwai wanda zai ja doki ɗin, wanda zai ja linzamin doki a tafi da sauransu, duk ana yi mai wannan hidimar.
Na'am.
So sai wani lokaci ya matsa musu cewa shi sai kawai ya sauka da kan doki sai ya samu wani majiyin ƙarfi daga cin sai ce kanshi zai hau, ma'ana ya goya shi a baya.
Eh. La ilaha illallah.
To suna nan suna nan abin ya dame su.
Eh.
Yau in ya hau wannan, gobe wannan zai hau, in ga abin nan sai abin ya dame su. To akwai kowa ya san Katsina, ya san akwai unguwa da ake rini a kamar misali Ɗan Marina, akwai unguwar Ɗan Marina wadda tana nan a cikin Katsina da sauransu.
Na'am. Mm.
To wani iko na Allah, wanda lili zai kai su ziyara a wajejen a ran nan sai ya ce zai hau wani Ina tabbatar maka mantawa ne, amma shi mahaifina ya faɗi min sunansa.
Allah sarki.
Ko waye ɗin a lokacin. To shine da ya goya shi ya tafi, suka je wannan unguwar Marina ɗin, shine sai ya makale shi, suna tafiya, yana zuwa sai ya shiga cikin baba da ake dafa. Ka san za a yi rini. A rami ne ai ake yi wanda za a kawo baba a dafa, sai wuta tana zaɓaɓɓaka, sannan za a ɗauko sutura a sa. Ka fahimta? To wannan kawai sai ya ƙuna baƙin wake da wannan baturan ya Tsumbula a ciki.
suka faɗa ciki. La ilaha illallah. To fa.
Dalilin ƙunar baƙin wake, shi baƙin waken bature da ya ƙone ya farfashe haka da sauransu, akwai fari akwai baki a jikin haka da sauransu. Ka gane maganar?
Eh.
To wannan dai shi ne abin da ya ba mu labari.
Na'am.
To daga wannan lokaci da suka yi wannan laifi din, gaba ɗayansu, shi dai wannan ya mutu, shi wanda ya faɗa ɗin da baturen duka su mutu.
Da ya faɗa ciki. Na'am.
To sai suka bar Katsina. Da suka bar Katsina shine suka kama hanya suka tafi, ba su samu kansu ba kawai sai a ƙasar Libya. Sun tafi wurare da dama, suka tafi har Libya.
Na'am.
To mahaifina ya zauna a Libya ƙwarai da gaske, bai dawo Najeriya ba sai 1952 ya dawo, a da 48.
Na'am. Okay.
1948 ya dawo ƙasa Najeriya.
Na'am. Da kyau.
Kuma da ya dawo ɗin shine sai ya zauna wannan garin da ke maka magana. Bayan a can ya yi karatu gwargwado, domin cikin da ya rasu ɗin akwai kayayyakinsa da muka gada wanda daga su ya taho. Har akwai wani littafi da na san wannan zai abin da na taho maka da shi, littafi ne na Ashifa.
Na'am. Irin bugun Iyad.
ta alƙali Iyad. Watan abin zai baka mamaki, bandin ɗin nan fata ne, kuma fatar ma har da gashi.
Na'am.
Ka gane? A jiki. Kuma rubutun kamar wannan haka, haka yake rubutun a jiki, saboda haka haka yake.
Masha Allah.
Ka gane?
Eh.
To yana daga cikin irin kayayyakinsa da na gada.
Na'am.
Kuma shi ya yi zama a Bangazi ta ƙasar Libya ɗin ne da sauransu.
Okay, masha Allah.
Ya gaya mana a can yana da iyali da gida da komai, amma ba mu san su ba gaskiya, tunda dai ba mu je ba.
Ikon Allah.
Ko da ya dawo 1948, kamar yadda na faɗi maka, ya ci gaba da yin kasuwanci na abin da ya shafi fata da auduga. Sannan kuma da ya zo ya bar garin ɗan Keta da ke gaya maka a Zamfara, ya zauna a Ghana.
Na'am.
Bayan ya zauna a Ghana ya dawo. To da ya dawo shine sai ya tafi garinmu wanda yanzu a nan Sukuntuni ɗin. To kuwa Sukuntuni ɗin kuma da ya zauna, yanzu haka ina da yan uwa da abokan arziki da ma waɗanda aka haife mu. Misali babbar yar mu yanzu tana nan a Rimaye a ƙasar Katsina ɗin. Ita ma mijinta ya rasu, amma dai shi ne wannan Alhaji Abu Sukuntuni da ake magana, ana ce da shi Alhaji Mamman na Rakiya. Ita kanta ko da sallah na je na ganta, ina tabbatar maka a yanzu ɗin ko bata kai 100 ba ta kusa.
Wai, wai, wai.
Ita a to ai shi mahaifinmu bai rasu ba sai yana da shekara 113.
Masha Allah.
Mu kuma mu 'ya'ya ne na baya, domin mahaifiyarmu ma ya auro ta daga baya ne.
Na'am.
Dan ko lokacin da ya aure ta ana ta magana ya za a yi ka je ka ɗauko, duk da dai bazawara ya auro ta, amma dai yana ta ganin cewa ba ma hatta ma yayyena waɗanda su wasu suna Funtuwa, wasu suna ina ɗin da sauran sun girme ta.
Na'am.
Eh, amma dai haka muka abin nan da sauransu.
Okay,
To kamar yadda na gaya maka cewa ni dai a nan garin aka haife ni, kuma tambayan da kai na batun maganan karatun allo shine yasa na kawo maka batun maganar tarihin mahaifiyata kan yadda abubuwa suke.
Ƙwarai da gaske.
To da aka haife ni, tunda mahaifiyata ta haihuwa mata take haifa.
Na'am.
Ka gane? Ta haifi mata ina jin za su kai guda shida ko bakwai, ni ne na takwas.
Masha Allah. Masha Allah.
Ka gane? To da aka haife ni sai ita take ganin to ta samu wanda za ta kai wa babanta ya zauna a don ya karatun Alkur'ani.
Masha Allah. Wani kafin mu je yadda aka je aka kai ka wajen.
Ka gane? Ai ba a kai nan ba, shi yasa zan kai ka.
To za mu je hutun lokaci kafin ka kai mu. Masu kallon, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mu sha ruwa, miƙe kafa, muna dawo. Kasance lafiya.